Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemon Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 9, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Kimanin mintoci 3 hannayen Laila suka soma zafi, sai kawai ta soma ambatan sunan Allah Al'alimu, domin ta sadakar wannan shine sanadin tafiyar ta lahira. Mommy ta ambata da ƙarfi sakamakon jin yadda sanyin ruwan ke kuma shiga ɓargonta, tamkar ana zirara mata ƙanƙara. Yaya Lailatu, fito mu je, Maryama ta ambata cikin kuka tare da miƙo mata hannu. Bata kama ba don ta san tana riƙe ta tare za su tafi cikin ruwan su halaka gaba ɗaya. Ku zo mu taru mu taimaka mata, Maryama ta kuma ambata cikin ihu. Duk suka matso, jikinsu na rawa, girgiza musu kai ta cikin cewa ba za ku iya ba, kawai ku yi min addu'a ya sa na sami gidan aljanna. A'a, za mu iya, ki miƙo hannun, suka ambata tare cikin ihun kuka. Ku matsa, aka daka musu tsawa. Da sauri suka bayo tare da ja da baya suna jera hamdala ga Allah dan ganin Musa dan gidan sarkin fadar garin. Kallo Laila ta masa ta lumshe ido domin ta san mai taimakon ta ne zo. Tamkar bebi haka ya riko hannunta ya dago ta cakai ajiye ta a gefe, ya juya ya rufe su Maryama da faɗa. Suka yi tsuru-tsuru na rashin gaskiya. Ba su da laifi, ni ne mai laifi, domin da ban ce su kawo ni ba tabbas da hakan bai faru ba. Ta ambata cikin numfarfashi. Kalanta ta sun koyar da kan, ya matsa kusa da ita ya riko hannunta na hagu. Ya kwalla ihu, bai sake ta ba. Ya soma murza ƙashin idon hannunta. Ta zube saman nan nata tana salati tare da kai masa dukan da ɗayan hannun, amma ba sake ta ba sai da ya ji ƙashin wurin ya motsa ƙas. Sannan ya sake ta yana mai cewa sannu, kin samu gocewa ne, in ba a gyara ba zai iya zame miki matsala nan da gobe, domin zai yi tsami wurin gyara ki sha wuya. Ajiyar zuciyar sauƙi tana hango ɗabi'unsa kusan irin na Mahi wurin aiwatar da lamarin da ya dace kai tsaye ba tare da neman izini ba. Na gode da kulawa, ba komai, ya ambata ba tare da ya kalle ta ba. Kyalle ya ciro aljihunsa ya yaga ya murza a hannunsa, sannan tufa addu'a ya riƙo hannun ya ɗaura mata a daidai inda take jin raɗaɗi. Yanzu ku taho in taka muku zuwa bakin gari, saboda garin barin mai kyau irin ki ba masu tsaro babban haɗari ne, ya furta kansa sunkuye. Miƙewa ta cikin tsare gira ta ce na gode. Ba komi, taimakon musulmi ai ibada ce. Gida kai ta su Maryama na ta jera mata sannu tana amsa a hankali. After da nata Maryam ta rufa mata, ta zira flat shoe nata ta cire sadda za ta hau gadar. Ban san labarin nan ya kai kunnen mama, ta ambata cikin tsare Maryam da idanu. To sai dai su masu Salima ki gargaɗe su, don ba ni kaɗai na iya surutu ba. Ba za mu faɗa wa kowa ba, suka ambata a tare. Ni kan zan faɗa don har fadar sarki sai labarin ya kai, saboda a ƙara tsaurara tsaro kan marasa jin magana. Ya kai ƙarshen magana cikin sauke Maryama harara, ta sunkuyar da kai. Murmusawa Laila ta cikin yabawa kirkinsa tamkar din. Shi da Laila suna gaba, yaran na biye da su. Faɗa yake musu cikin shigar nasiha wanda ke shiga jikinsu, har da ita kanta Laila. Kalaman da yake amfani da su wurin faɗar suna tasiri gare ta, domin ganin take kamar ya san abin da ya baro ta da gida, saboda yadda yake ambaton yi wa mahaifa biyayya tare da yawan haƙuri da lamarin duniya. Sai da ya kawo su cikin gari sannan ya koma tare da alƙawarin zai zo da dare duba hannun Laila don ya kawo mata maganin da za ta riƙa shafa a wurin. Kafin su rabu da yaran ta ƙara gargaɗin su akan su yi shiru da bakin su, ba ta son kowa ya sani. Suka amsa. Daga nan ta sa Maryam ta buɗe purse ɗinta ta bawa kowa 200 sabbi fil. Suka yi ta murna ganin yau kuɗin ya fi na koyaushe yawa, domin duk in suka fita irin haka idan sun dawo tana ba su sabbin kuɗi ₦50 ko 100, shi yasa suke murna da gayyatar tata. Cikin sa'a ba su tadda Mama Zainabu a gida ba, wai ta je duba jikin babban yaron Ciroma da bai da lafiya, wanda shine ke neman auren Maryama. Maryama, nemo min Habu ya amso min magani a bakin tasha. Laila ta fita cikin cije lips saboda zugin da hannunta ke mata. To, ta amsa tare da ficewa da sauri. Ba jima suka dawo tare da matashin saurayin mai suna Habu, ta mika masa fefa da ta yi rubutu tare da kuɗin, ya fice a hanzarce. Maryama, wanke min bayi ki juya min ruwan can da mama ta sanya min. Kada ki sirka, ki dai kai min na sanyi daban da zan sirka da kaina. To yaya Lailatu. Bayan fitan Maryama ta zame ta kwanta gefen katifa cikin tuno abin da ya faru da ita lokacin. Allah na gode maka da ka nufi da sake rayuwa, don da na mutu a wani lokacin tabbas abin da zan tarar a makwanci na ba mai daɗi ba ne ba. Ta ambata cikin matsayi jikinta tana jiyo sanyin da ta shaƙa a kogin na sake bin ƙashinta. Jigar jikinta ya tashi, ta janyo bargo ta rufe saman kanta. Take jikinta ya ɗauki rawar sanyi, ko da Maryamu ta dawo ganin halin da take ciki ya sa ta fashe da kuka.
Ta fice ta kira mamanta, ta iso a sukwane, ta janye bargon da Laila ta rufe tare da shi. Tare da rungun mota tana jero mata tambayoyi. Me ya faru? Dama baki da lafiya ne? Ina ke miki ciwo? Ki rufe ni Anti Harira, rufe ni don Allah, sanyi nake ji. Abin da faɗa iya faɗa kenan. Ba musu Harira ta rufe ta fice da sauri. Sai ga mama ta shigo afujajan tana kwalawa Laila kira domin ta haɗu da Musa akan hanya ya sanar mata da abin da ya faru. Dan ta ƙara kula akan kar ta sake ta bari hakan ya kuma faruwa. A fusace ta fusge bargon da Laila ta rufa cikin haki tamkar wacce tana daga tseren gudu. Ihu Laila ta kwala saboda riƙo hannunta da ke ciwo da mama ta cikin rashin shani. Na shiga uku, ni abu mai zan gani daga zuwa wurin naɗiyar mutane za ta koma da hannu ɗaya, ta ambata hannunta na fara ƙirji. Kuma aman sautin magana na harbawa zuwa cikin gidan. Take jama'a suka soma cika ƙofar gidan don ganin abin da ke faruwa. A razane Laila ta kai duba ga hannunta, ƙirjinta na harbawa jin kalmar Mama Zainabu na ƙarshe. Murmushi ne ya kubce mata sakamakon ganin hannun kumbure yayi, hannun ya kumbura shi ma ba sosai ba, amma dan iya tada hankali irin na mama tana kiran cewa zan koma mai hannu ɗaya. Ta ambata cikin ranta tana sauke maman hararen gefen ido. Laila, mun gode Allah da hadarin da ya tsaya a hannun hagu. Kai amma abu bai yi daɗi ba. Ko da yake maganin mara jin magana kenan. Idan ba neman magana ba, ya za a ke da baki taɓa zuwa wuri ba ki ce za ki hau saman itaciya mai ɗauke da kwankwamai? Ni dai Allah ya sa ba su shafe ki ba. Dama an ce jinnu sun fi laƙewa kyawawa kuma fararen mata. Idanu waje Laila ke kallon mama a cike da tsoron kalamanta. Sannan rawar sanyin take yi sai ta neme shi ta rasa. Na shiga uku, dama aljanu na zo ɗaukowa kaina a garin nan. Dafa kaɓarta da mama ta ya katse mata zancen zuciyar da take. Ta zuba mata ido cikin bayyanar rauni domin kalman aljanu da ya daki ruhinta. Kogin Balan Mado ba wurin zuwan mata ba ne ba ko maza ba, sai jarumai, saboda wuri ne mai ɗauke da rundunar matsutsai kala-kala, wasu masu kyan gani, wasu kuwa kallo ɗan mutum bai iya yi, bai iya bari ya musu saboda tsabar muninsu daban tsoro. Dariya Maryama ta kyalkyale da shi tana nuno mama da yatsa cikin cewa, ke mama, waya kai ki wurin da har kika gano rundunar su masu kyau da munana? Shirin mama ta tana muzure ganin Maryama ta bata mata plan na son tsorata Laila dan kada ta sake marmarin zuwa wurin ko a mafarki. Murmushi Laila ta tare da koma ta kwanta ta lumshe ido. Jama'ar da ke waje suka sanya dariya gane da Mama Zainab ta yi jagale tana bin Laila da ido. Ɗaya bayan ɗaya mutanen suka riƙa shigowa suna yi wa Laila sannu tana amsa, idanunta kulle domin sun san halin sababin mama. Suna shigowa dukkan su za ta kora su. Habu ya dawo, mama ta hana ta shan maganin sai da ta haɗa mata ci ta sha. Rabin kofi ta miƙa Maryama ragowar, tana gama shan maganin ta kwanta cikin cije lips. Daidai da mama ta so hana ta kwanciya a lokacin saboda ana dab da kiran sallar magriba, amma ta iji sakamakon wani barci mai daɗi da ke kawo mata ziyara. Ba jimawa kuwa ya ɗauke ta. Ruwan wanka dai an manta da shafinsa. Sai ƙarfe 10 na dare ta farka, ta yi arba da mama zaune na yi mata fifita, Maryama kwance a gefenta. Na gode mama, Allah ya biya ki da alkhairi. A kullum idan tunanin gida ya bijiro min da na tuna ina tare da ke sai in ji tamkar ina gaban Hajiya ce. Lailatu, ba za ki gane ƙaunar da nake yi wa mahaifiyarki wanda shine ya shafe ki. Dan a kullum na buɗe ido na ganki zaune a ɗaki na garin da ba wutan nefa, ba ruwan famfo, balle na'urar sanyaya ɗaki, amma kika iya jure zama a haka alhalin kin baro muhallinki mai ɗauke da komai na jin daɗin rayuwa. Wallahi sai na ji hawaye na zubo min na jin daɗin wannan karamci da kuke yi min, duk sanadiyar tarbiyyar yaya Abba dattijan kirki. Hannunta mai ciwo ta motsa cikin murmushi ta ce, wannan ba komai ba ne mama, domin ni ma zuwa na gare ki yanzu ina kan yin wani karatu wanda ban taɓa tunanin da irin shi a rayuwar duniya ba. Wani karatu kuma kike yi a garin mu Lailatu? Sake lafiya ta jikin mama sannan ta amsa, karatun sanin bambantar rayuwa na al'umma da yadda suke tsara ci gaban su mai ban mamaki. Kamar su me fa? Kin ga mama, ban taɓa sanin mata na zuwa gona ta yin mazajen su noma ba sai zuwa na garin nan na ga yadda mata ke tafiya gona. Hakan ban yi tunanin akwai wasu imani da taimako tsakani da Allah ba tare da sun nemi a biya su ba sai a nan garin. Dan abin da Musa ya min ya tsaya min a rai. Ban taɓa ganin yaran mata na gudanar da rayuwarsu cike da ilimi na bin dokar Allah ba kamar yadda na ga su Maryama na gudanarwa. A kullum hangena yakan karkata ba su san komai na ci gaban rayuwa da shari'a ba, amma zamana na kwanaki a garin ku na karyata waɗannan.
Da waɗanda ke yawan aibata karkara, domin na ga zahirin inda ake aiki da umarnin Allah, sannan da wayewa daidai misali, ba wancan ta zamani ba wanda ƙarar halaka ce. Ta ja numfashi tana tuno wani yanki na rayuwarta a baya. Ta rintsa ido cikin son kawar da hotunan rayuwar ƙawayenta wanda suke kira da rayuwar 'yanci. Alhamdulillah, Lailatu ta kammala hankali. Allah abin godiya da ya nuna min wannan rana. Dama na ce Hafsatu ta daina tada hankali akan lamarinki, insha Allah wata rana zai zama tamkar ɗaukewar ruwan sama. Tura baki ta tare da kau da fuska gefe ta ce, "Mama, alwala ya kamata in yi don rama sallolin da ke kaina." Tabbas hakan ya kamata, Lailatu, ni ma manta ne har na biye miki muna ta barin labba. Maza ta so mu je na raka ki ki kama ruwan. Tashi tsaye tana bin hannunta da kallo wanda ya ƙara tasawa. Kada ki damu, zai saɓe. Haka yaron kirki Musa ya ce sadda ya kawo min magani tare da wayarki. Au, ya zo? Eh, kin kwanta ba jimawa iso. Maryama ya umarta ta shafa miki magani. Sake kallon hannun ta sai a lokacin ta lura da an labce hannun da mai. Jinjina kai kawai ta. Nagode. Nagode Allah da ya kawo Musa ya taimake ni. Ai Musa yaron kirki ne, ya yi gadon halin kakansa Malam Audu sarkin fada. Allah ya gafarta masa. Amin ya rabi. Bayan Laila ta kammala sallah, mama ta janyo madaidaicin kula ta buɗe ta tura gaban ta tana cewa, "Ga mutumin ki nan wake da kifi. Sadda Musa ya zo ya taho da kifi, ni kuma na tashi na ɗora miki sanwar wake dan na san baki damu da shinkafa ba, kuma ni ban yarda da shiriritan taliyar yaran nan ba wanda ba komai a cikinta sai kayan basir." Indomi ɗin ce kayan basir? Ta furta cikin murmushi. Eh mana, to me idan ba kayan basir ba? Shiru ta tare da ɗauko plate ta zuba waken kaɗan ta soma ci, san ba ta jin ɗanɗanon sa, amma gudun kada ta ɓata mamar haka nan ta cinye wanda ta zuba ta sha. Ta koma ta kwanta, burin komawa gida ya ɗarsu a ranta saboda tsoron kada ta mutu wannan halin wanda ta tabbatar da mahaifanta na fushi da ita. Mama, wayan bata yi komi ba kenan. Ya ce ruwa ya cika ta, shi yasa ya buɗe, zuwa gobe ta sha iska sai a kunna. Idan ta kawo Maryamu ta ɗauka. Ko kallo take yi. Ina Maryamu za ta kai irin wannan babbar wayar? Ki dai tafi da kayanki, kada ya zama abin magana a gari. Abin magana kuma? Eh, dan kin san karkara ba wuya su juya fari ya koma baki. Lamshi ido ta ba tare ta sake magana ba. Allah dai ya baki lafiya, in kai ki gida, mama ta furta yayin ta sake sauke kafaɗa ta gefen katifa domin kwanciya. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.